Ya zan akwai lalura. Idan an ce lalura shine akwai tsananin yunwan da ana jin tsoron hallaka in aka bar yunwan ya ɗore. Ba mujarradin jin yunwa adi ba. Ina fata mun gane. Sharaɗi na biyu, Allah ya kuna mubtagiyan. Kar ya zan yana neman haram ɗin ne ko yana neman mataccen ne da gangar, ba wai dan yana da tsananin buƙatuwan ya ci ba, shine bagin. Ina fata mun gane. Na uku, Allah ya kuna mutajawizan lil hadd. Kar ya zan ya wuƙetare iyakan abin da zai ishe shi, shine wala'at. Wanda ɗayan ukun nan suka same shi, ko wanda ya kuɓuta cikin ɗayan ukun nan, to shine zai ci mushi, wanda ya tsinci kanshi a cikin ɗayan ukun nan. Amma wanda kawai sha'awa ne, wanda kawai falama ne, wanda kawai ta'addanci ne, bai halasta ya ci mushi. Wannan shi yasa wato an taɓa ba labari Salman, wato ɗaya daga cikin magabata sarakuna da aka taɓa yi a musulunci, ya kama hanya zai je aikin hajji cikin dogaran shi, wato da fadawansa. Suna a cikin tafiya sai suka yi zango a wani gari. Sun yi zango, an gama shiri za a tashi, sai aka jefo wani mushe ta bayan wani gida. Bayan an jefo mushe ta bayan wani gida, sai ga wata mata daga wani bukka ta fito da gudu tana haki, ta je ta ɗauki wannan mushe a juji tana ƙoƙarin figewa. Halifa ya sa aka bi ta. Ke, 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 ke baiwar Allah, baki san cewa cin mushe haramun ba ne ba? Ta ce, ku ba ku san cewa ya halasta a cikin akwai lalura ba? Ko da aka bincika sai tana ba da labari, ita ɗin nan an mutu an barta da ƙannanta ga su. Duk garin nan ba mai ba su abinci, sai dai in irin haka ya samu mutane sun watsa su je su ɗauka. Halifa ya tausaya, ya tambaya, nawa ne muka fito da shi guzuri za mu je aikin hajji? Aka ce kaza ne. Nawa muka kashe zuwa nan? Aka ce mun kashe kaza ne. Nawa ne zai koma da mu gida? Aka ce adadin abin da ya kawo mu nan shi zai koma da mu gida. Ya ce a cire adadin sauran a bata, aikin hajji ya faɗi. Wato da yawa masu kuɗin mu Allah ta'ala na toshe musu basira ne su kasa gane in dai ladan ake, in dai aljanna ake, to aljanna har a kana tsakar ɗakin ka sai ka saya. Amma mafi yawanci idan aka samu kuɗin nan tunani sai ya canza. In dai aljannan ake nema, wato ina sara ma wani bawan Allah wata rana da azumi, irin azumi haka, shigar da tagumi ta caccakan masu yanzu zuwa umara. Ba Allah nan sai kira ni a waya. Kace, "Ustaz," ya rasu, Allah ya ji kanshi. Ya ce, "Yalla ko," ya ce, "da Allah kana gida ne?" Na ce, ya ce, "Buɗe rediyo ka ji man ɗan gidan gumin nan." Na? A'a, ɗan gidan gumi. Ya ce, "Buɗe rediyo ka ji man ɗan gidan gumin nan." Na buɗe rediyo na ji dakta yana caccaka. Bayan an gama sai ya kira ni. Ce wai abin da yake faɗa gaskiya ne? Nace gaskiya ne. Wallahi bawan Allah nan ya shirya kuɗin shi zai tafi umra. Gaba ɗaya kuɗin nan waɗannan na sai raba su fi sabilillah. Ce, ai shi da ma lada zai je nema. Kaga wanda zai je aikin umaran dan Allah ke. Ya je tunda ma ba sai ya je ba a nan. Kaga ma ka huta da kasadan hawa jirgi, ka huta da kaza, ka huta da kaza, ga kuma tsabaragen lada. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala yake cewa, "Faman ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alayh." Sai ya ce fa mene? Sai Allah ta'ala ce, "Inna Allah ghafurur rahim." Lalle Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai. Wato ga abubuwan da aka yi da na ba daidai ba, Allah yana gafartawa, sannan kuma yana ba da lada ga abubuwan da aka yi don a samu lada ɗin. Da fatan Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya mana rahama. Mu ma sai mu tsaya a wannan ayar mu da fatan Allah ya gafarta mana ya mana rahama.